Girgijiya fa annabi ya mata ishara, sai gashi tana zubar da ruwa, bai ma buɗe baki yayi magana ba. An zo wurin shi, annabi ba ruwa, ka shayar da mu kawai, sai mu girgijiya ishara, shikenan. Ruwan ya zo kwana 7 ana ta zuba ruwa, an rasa yadda za a yi. Wa izrama maskal ma'i, da ya so kuma ruwan ya tsaya, sai kawai ya kame ta kawai mulhama, yana mai ilhama, ilhama kawai ya mata, shikenan. Na ayyabu wa sagaru Badar Badar. Na kaga Qurayshawa sun aibata annabi, sun ma kaskanta shi, wato inda za su aibata shi, su aibata shi, annabi ya samu aibi, ya zama dai kawai kar kowa ya bi shi. Na wa ya wallahu illa an yutimma nurahu. Ayyabuhu wa saggaruhu, kuma sun kaskanta annabi Muhammad. Amma sakamakon wannan, dan Allah ya lallashi annabi, sai Allah ya tsaga mashi zaljawi, ma'abocin sarari, wata abin girmama. Wata ya sauko ya tsuguna gaban annabi, ya ce ni waye? Ya ce la ilaha illallah, kai kuma manzon Allah. Ina so ka kete biyu. Sai wata ya tsage biyu, ya shiga ta rabin hannun rigansa ya fito ta ƙasa, wannan kuma ya fito, suka zo suka haɗe, ka gaida annabi. Annabi ya ce na yasa kaga Qur'ani yake cewa iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar. Tun ran da wata ya sauko, shi Allah a gurin shi kawai sa'an kiyama lokacin ya kusa. Mu ne har yanzu muke gani da shaura. Na rantse da Allah, rabon wani annabi ba shi a cikin zuciya na, wani manzon Allah babu shi. Wannan ina gaya maka abin da yake zuciya na. Ka san ba wanda zai baka labarin kanshi sai shi. To amma ina mamaki, su wasu su ta aibata Shehu Ibrahim. Kai ka yadda kai kana kan gaskiya, shi kuma ya gaya maka gaskiyan shi, kai gaba. To me kake so? Mutum fa shi zai faɗi kanshi a kanshi. Ba wanda ya san mutum sai kanshi bayan Allah. Shi zai gaya maka gaskiyan abin da yake ciki. To mutum ya gaya maka gaskiyan abin da yake ciki, kawai naka ka karɓa, ba ruwanka da wani bincike. Sai ka bari ka gani, idan aikin shi ya saba da abin da ya gaya maka, sai ka ce a sama da ƙasa, a duniya da lahira. Shehu Ibrahim bai da abin da ya ɗauka sai dai na manzon Allah. Ya har sifan annabin tana to ya ishe ka, ya ishe ka. Yanzu na me ake tunawa? Yanci. Da an kalli Tafawa Ɓalewa, ce ga mazajen duniya, ga wanda suka yi fama har muka samu yancin mu. To da kaga hoton Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, me kake tunawa? To ai da bambanci. Kowa abin da ya rayu a kai, a kan shi ne Allah yake nuna shi. Yanzu ba za ka ga taɓa ganin hoton su Tafawa Ɓalewa kawai sai ka je, ba za ka taɓa, da wuya ka ji an ce Allahu Akbar, sai dai ka ji an ce ga mazajen fama. Su kuma aka ɗauko hotunan bayin Allah ko sunansu, da an ce ga malam wani ko ga shehu wani, sai ka ji an ce Allahu Akbar. In ma inda ake da ladabi ne, ana kiran sunan sai ka ji an ce radiyallahu anhu ko kuma rahimahullahu, sai dai ka ji an yi addu'a. Amma wanda suke bauta na duniya, da wuya ka ji an ce rahimahullahu. To wannan kawai ma bai isa ba. Na'am. Wani manzon Allah babu shi, don in sanar da kai ka san wannan. Kaga ya cire ka a cikin kokonto, kawai kai mishi shaida. Wani annabi to ba shi a zuciyar shi. Ya yi ishara zuwa ga girgijiya, sai ta zurba har abada, sai ta zuba.